Wato wannan yanayi da muka tsinci kanmu na dimokuraɗiyya a Najeriya, zaka ga ya sha bamban da jamhuriya ta farko da jamhuriya ta biyu da jamhuriya ta uku. Wannan yanayi na jamhuriya ta huɗu da muka tsinci kanmu, yanda zaka ga gwamnonin Najeriya suna ribibin komawa jam'iyya mai mulki, wato wanda suke gani cewa kamar ita ce tudun na tsira gare su, wanda akasarin gwamnonin nan zaka ga cewa gabaki ɗaya zagaye na farko suke, suna so su koma zagaye na biyu. Gudun abin da zai biyo baya ko zai faru yake sawa suke komawa jam'iyyar shugaban ƙasa. Wannan ya sha bamban da yanda muka ga ake dimokuraɗiyya a sauran ƙasashe da suka ci gaba na duniya. Najeriya ƙasa ce mai tasowa kuma third world country ce wacce ake ganin cewa ana koyi da dimokuraɗiyyarta, amma sai ka ga cewa yanda yanzu a wannan ƙadamin muke ciki, zaka ga dimokuraɗiyyar ana mata yankan kunkurin bala. Kuma idan ka dubi ƙadamin da ake dimokuraɗiyya a Najeriya, zaka ga kamar ungulu ce da kan zabuwa, haka ake dimokuraɗiyyar. Mu ba mulkin soja ba, mu ba mulkin farar hula ba. Idan kuma mulkin farar hulan ne, zaka kalle shi kamar mulkin baƙar hula ake yi a Najeriya. Ba yanda za a yi gwamnoni da aka zaɓe su a cikin jam'iyyarsu da suke, waɗanda talakawa ne suka zaɓe su, ba su suka zaɓi kansu ba, amma lokacin da za su koma wata jam'iyya ba sa shawara da talakawansu, ba sa bin akwatunan da suka ci zaɓe, kamar yanda aka hau ta nan ya kamata a sauka, a je a ga cewa ta yaya za a koma. Sai gashi sabida gudun abin da suke so, suke tsoron ya biyo baya, suke komawa. To a wannan ƙadamin kowa ya sani cewa a tarihin siyasa na duniya ma an san cewa ita siyasa an yi ta don hamayya ne, kuma hamayya ita ce siyasa. Kuma ba wanda zai fito takara ba shi da political platform, wato shine party kenan. Amma kuma ga party yau ba shi da tasiri a siyasar da muke a Najeriya. Wannan party ɗin da ake gani, ko kuma mu ce jam'iyya da ake gani, ita ce take kai ga kowa ga gaci. Amma gashi yanzu an maida ita ƙasar Najeriya wato jam'iyya ɗaya wanda ake cewa one party system, babu hamayya, wanda ita kuma hamayya ita ce siyasa, domin su mutane su aka ba wa dama a matsayin su zama alƙalai na gwajin dafi dangane da shugabannin da za su zaɓa. Amma sai gashi a ƙadamin da muke ciki a Najeriya, zaka ga yanzu gwamnoni a jiya-jiyan nan guda biyu zuwa guda uku sun koma waɗansu jam'iyyu, wanda yanzu idan ka duba kaso 50, ko kuma mu ce kaso 95 na gwamnonin Najeriya sun koma jam'iyya mai mulki, waɗanda suka rage tsiraru ne kawai a jam'iyyar adawa. To idan muka dubi tarihi, za mu gani cewa lalle idan aka ci gaba da tafiya a haka, to lalle mun ɗauki wani ɓangaranci wanda muke gani cewa kamar mulkin ma ya koma kama karya, kuma mulkin za mu kalle shi a matsayin cewa ya koma mulkin kwamsanci, domin shine ake irin wannan yanayi da muke ciki, bayan mu da muke tafiya akan presidential system, wanda tsari ne wanda duk duniya take koyi da shi, amma muke nema mu sauka daga kan wannan tsarin. Kuma kamar yanzu yanda aka ce gwamnan Bauchi Bala Muhammad da shi Seyi Makinde na Oyo suka koma jam'iyyar ADC, sai gashi shi kuma gwamnan da yake shi ma ɗan uwansu ne a jam'iyyar PDP, wato gwamna Lawal Dare, wanda shine gwamnan Zamfara, yanzu ya koma jam'iyyar APC daga jam'iyyarsa ta PDP. Sabida me? Sabida hukuncin da aka yanke, wanda aka yanke shi a jiya 9 ga wata kenan, wanda wannan kotu wacce ake cewa appeal court, wacce ta Abuja ta yanke hukunci, wanda alƙali Justice Obiora Oguti ya yanke hukunci akan cewa ya soke wannan zaɓe da aka yi ranar 15 da 16 ga wata, wanda aka yi a Ibadan, a Oyo kenan, wanda shi ma kansa gwamnan ake ce wannan zaɓen da ya bada ƙofa aka yi ya kai kotu, wato Seyi Makinde, zaɓen bai ba. To wannan abin ne ya fusata su. Amma abin da muke so mu nusar da jama'a akan wannan abin shine lalle mutane su zama su ne raba gardama, lalle mutane 'yan dangwale su ne alƙalai. Sabida idan ka kalli waɗannan yanayi na 'yan siyasan nan, zaka ga cewa a shekarar 2003 an ebo waɗanda ba 'ya'yan kowa ba ne, kuma su kansu ba wasu ba ne, ba 'ya'yan waɗanda suke jagorantar ƙasar ba ne, sabida canji da talakawa suke buƙata. A shekarar 2003 aka yi wani abu wanda ake cewa SAC. Wannan SAC ɗin ta kawo sababbin mutane waɗanda suke gwamnoni da 'yan majalisu da sanatoci. Wannan yasa aka zo shekarar 2014, aka zo aka samar da gwamnati ta Major General Muhammadu Buhari, wato tsohon soja da ya ritaya.
Wannan abun ya kawo canji. To tun daga wannan abun zaka ga daga shekarar 2015 har yanzu a zaɓuɓɓukan da ake a Najeriya, a kullum mutane an yaye musu soyayya zuwa a dangwala zaɓe, sabida abinda suke tunani wanda ma suka zaɓa da kuɗinsu da lokacinsu suka siya wa irin waɗannan mutane fama-famai, suka siya musu duk wata dama da suke tunani za su kai ga gaci, amma sai ga waɗannan mutane daga baya suke zargin cewa kamar sun ci amanarsu. Shi yasa duk zaɓe da za a yi sai kaga cewa an yi asarar ƙuri'u wanda suka kai wajen miliyan 3. Kuma wannan abin ya fi tasirantuwa a arewacin Najeriya. Shi isa kullum zaka ga cewa kamar 'yan arewa su ne suka fi nuna kwaɗayinsu ƙarara akan cewa su za su koma wata jam'iyya, domin su ne suke ganin cewa ba su yadda da ingancin jam'iyyar da suke ciki ba, har sai sun koma wata jam'iyya suke ga zama nagartattu ko kuma ingantattu. To wannan shi yasa wannan kalmar da shi Awolowo marigayi wato yake gaya wa 'yan arewa cewa 'yan arewa kaji ne sai da tsaba. To muna gudun wannan kalmar ta tabbata a arewacin Najeriya. Ya kamata a ce dai arewa tana da jam'iyya kamar yadda aka yi a jamhuriya ta farko, a jamhuriya ta biyu. Ya kamata a ce arewa tana da shugabanci na waɗanda suke nuna inda za a je da inda aka fito. Ya kamata arewa ta shiga taitayin kanta. Bai kamata a ce duk yawan mu an ce wai yanzu shugabanci ya koma karɓa-karɓa ba. Idan aka yi haka, yawan mu ba shi da amfani. Idan aka yi haka, duk abin da muke tunani na tarihin siyasa da muke da shi, wannan abin an shafe shi. Sabida haka kada mu yadda da cewa rotational leadership za mu idan kudu ta shekara 8 da ba arewa. Wannan cutarwa ce, domin ita siyasa is a game of number. Yawan ku da yawan abin da kuka yadda kuke kawo shugabanci. Idan kuma aka koma haka, to mun koma mulkin soja, an koma ko da mulkin farar hulan ne ya zama mulkin baƙar hula muke ciki.